Saɓani a cikin aƙida ba saɓani ne da ya kamata a ɗauke shi da wasa ba. Wannan littafin Fidiya da Tafsir ne na Shehu Ibrahim ko mujalladinsa na uku, a cikin ƙarshen tafsirin Suratu Hud, ga wata magana da yake faɗa a ƙarƙashin faɗin Allah "walau sha'a rabbuka laja'ala nasa ummatan wahida". Shehu Ibrahim yake cewa wal ikhtilaful madhmum huwa al ikhtilafu fil aqaid. Yace saɓani da yake abin zargi shine saɓani a cikin aƙida. Wa amma idza tafaqu ala asli tauhidi, amma idan mutane suka yi ittifaqi suka haɗu akan asalin tauhidi, wa ikhtalafu fil furu, sai suka rabu a cikin furu'a, ya ce fa zalika khair, wannan ba laifi, alheri ne. Wa ilayhi yushiru ikhtilafu ummati rahma. Yace wannan hadisin duk da ba hadisi ba ne, wai sabanin al'umma ta rahama ce. Yace to zuwa ga wannan sabanin na furu'a yake ishara. Yace idza kana al-ikhtilafu fil furu fa hadha la yadurru, wa amma al-ikhtilafu fil aqaid, amma kaga saɓani a cikin aqidu, wal haqqu wahid, gaskiya kuma guda ɗaya ce, fa hadha mahallu darar. Yace to wannan mahallin cutarwa ne. Ya ce gaskiya ɗaya ce a cikin sabanin aqidu. Wannan aqidar ta ce kowa Allah ne, wannan aqidar ta ce ba ma ta da Alqur'ani ba, ta da hadisi ba, ta yin Kala Kato. Wannan tana zagin sahabban manzo sallama ta yan Shi'a, wannan tana zuwa kabari ta je ta roki kabari ta yan Kadiriya, wannan tana kaza, wannan kuma ta ce abu Allah da manzon Allah sak, Alqur'ani da hadisi sak. A cikin su wa'annan duka ɗaya ce gaskiya, rabo bata ne. Sai Ibrahim ya ce gaskiya ɗaya ce, kuma ce wa hadha mahallu darar, wannan mahalli ne na cutarwa. Saboda haka idan kana kan gaskiya, mai rubabbiyar aqida ya zo ya manne ma, ya cuce ka. A karkashi wallahi malam sai kawo hadisi manzo sallama ya ce za a rabu gida gida 73 nan. Ya ce ɗaya ce mai gaskiya, sai ya ce wacce take akan abin da nake akan sani da sahabbai na. Sai ya ƙara maka sharhi ma, sai ya ce ai alladhina tamassaku bis sunnati ma'al jama'a. Ya ce wa'inda suke kan gaskiya su ne wa'inda suke riƙe da sunna kuma suke riƙe da abin da sahabbai da salaf suke a kansa na gaskiya.
Shahida shahidu min ahliha.
Idan ka je Jawahirul Ma'ani, Saura biyu, mun gane ko?
Ka takaita.
Idan muka je malam, ina son fito da wato alƙalamin cewa idan aka ce Ahlus Sunna su zo su manne, su masu kiran abu haɗi a gidansu ba yadda haɗe ba. A cikin Jawahirul Ma'ani suke cewa a juzu'i na 1 shafi na 13, Shehu Tijjani yake cewa famin aina li ghairil wali an yanfil wilayata an insani. Ya za a yi wanda ba wali ba kawai ya kalli wani ya ce shi ba wali ba ne? Kun san wanda za su zo su dinga cewa su waliyai ne amma ba sa sallah, suna sata, suna fasikanci. Muna cewa ba waliyai ba ne ba, saboda Allah ya faɗi dokar wali, alladhina amanu wa kanu yattaqu. To shine wai suke cewa to kai da ba wali ba, ya za ka ce wani dan yana aikata wancan abubuwan wai ba wali ba ne? Yace ma za ka illa mahadu ta'assubin, wannan ta'assubanci ne kawai. Kama na rafi zamanina hadha min inkari Ibn Taymiyyah alaina wa ala ikhwanina min al-arifin. Sai ya ce fa'adar ya akhi mimman kana hadha wasfuhu. Yace to duk mai irin wannan aqidar wanda idan wani ya zo yana sabo da sunan walitaka bai yarda da shi ba, ya ce to ka kiyaye shi. Wa firra minhu, sannan ka gudu daga gurinsa, firaraka min as-sab'i dari, yadda in kaga zaki zaka gudu, to idan ka gan shi ka gudu. Wannan yana nufin kwada kai da shi, yana nufin kada ka haɗu tare da su. A cikin Jawahirur Rasail na Shehu Ibrahim, juz'i na 1 shafi na 19, yake cewa wa usi kulla man shamma ra'ihata tauhidil khas, ina yin wasiya ga duk wanda ya shaki wari na tauhidin yan hakika, tauhidin masu cewa kowa Allah ne. Yace to ina wasiya ga duk wanda ya shaki wannan tauhidi mai wari bi idamati samti, da ya dawwama cikin yin shiru. Ba a son kayi tarbiyya, kayi wusuli, kana ganin kowa a matsayin Allah kuma ka dinga shiga cikin mutane kana yin magana. A muna son ka dinga yin shiru. Wal i'tizali min mujalasatil jama'atil awam, sannan kuma muna wasiyarsa da ya nisanci zama da wanda ba yan hakika ba. Su waye wanda ba yan hakika ba? Mu ne. Yace wasiya ce wannan Shehu Ibrahim yake wa almajiransa, ya ce ina wasitarka da ka nisanci zama da wa'inda su ba yan hakika ba ne. To yanzu haka wani kuma sai ya zo ya ce da kai ka zo wai ku manne ku haɗa kai. A cikin Sa'adatul Anam ya kawo labarin Abdullahi Ja'far, dan ɗariƙar su ne, sai yake bayyana wannan sirrin da aka ce ya ɓoye shi sallah a zahiri baya yi kamar da sauran anti suke yi. Ka san akwai abin amma an ce a ɓoye. To shi Abdullahi Ja'far sai yake bayyanawa, ai na ƙarshe ne da ya zo, mun gane ko, sai yake cewa wa minhum Abdullahi Ja'far Daga cikin mutanen da ba ruwanmu da su akwai Abdullahi Ja'far, matrudun an tariqati tijaniya, mun kore shi daga tariqat tijaniya, korarre ne. Wa matrudun anil millatil muhammadiyya, kai daga musulunci ma mun kore shi. Matrudun anna fid dunya wal akhirah. Wannan haɗa kai ake da shi ko kore shi ake? Mun kore shi daga gare mu duniya da lahira. Yace wa kullu man sahibahu huwa ma'ahu fi zalika. Yace kai ko abotaka kai da Abdullahi Jafar, kai ma mun kore ka daga addini, mun kore ka daga tijjaniya, kuma duniya da lahira ba ma tare da kai, abota kawai da shi. Yace falyuballigi shahidul ghaib, wanda ma wanda ike nan ya gaya wa wanda baya nan. Sai kai ahlus sunna, sai a ce da kai aje sunnarka da hadisinka da alqur'aninka, ka yayi mu dan kalakato kamar ne da shi, ka yayi mu dan shi'a kamar ne da shi, ka yayi mu dan kogo kamar ne. Haba mala, su ma bu san ciwon su da bu san ciwon kansa ba suna wannan maganar, ballantana kai da kake ahlus sunna. Yace wanda yake nan ya gaya wanda baya nan, fa inni bari'un minhu wa bari'un min kulli man tawallahu. Duk wanda yake da alaka ma da Abdullahi Jafar, babu ni babu shi. Yana da risala, ana cewa ta Risalatul Muntaqim, ana haɗa ta tare da Ruhul Adab. Abin da ya buɗe da ita ya ce ithnani laysa minni, mutum biyun nan ba sa tare da ni, ni Shehu Ibrahim, wala min at-tariqi fi shay, kuma dariqa ma ba sa a matsayin komai, sai an bato su. Wayannan da ice baya tare da su, haɗa kai da su ko kore su?
Kore.
Ashe akwai wanda ake korewa ba haɗa kai da shi. To ba haɗa kai da ɗan biɗa. Malam, in ka je Manahilur Rashad na Shehu Atiku Sanka, fatawa suka yi suka ce ko sallah bai halatta abu wanda yake wa Shehu Tijjani inkari ba. Kai sharaɗi ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Wanda yake wannan fatawar Ibrahim Makari ne, ɗan Tijjaniya ne. Sharaɗi ne a ɗariƙar Tijjaniya, ni ɗan Tijjaniya yanzu in na kawo shehun Ƙadiriya ziyara, ɗariƙa ta warware. Haramun ne, ba a ziyarar shehin kowace ɗariƙa ziyara. Akwai wanda suka bada labari ya je gurin Abdulsalam Mashish, ya kai masa ziyara, an warware masa ɗariƙa, an masa salbu. Abdulsalam Mashish ɗin nan fa, yadda suke faɗa a nasabar safa, sharifi ne, yana tikewa zuwa ga Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali dan Abi Talib. Kaga sharifi ne. To dan Tijjaniya ya kai wa sharifi ziyara, an warware mai ɗariƙarsa. Ƙarshen haɗin kai kenan ko? Akaramakallahu. To malam, za a tsaya a nan, amma.